أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق العظيم. السلام عليكم. ‘Yan uwa, mu ce alhamdulillah, mu ƙara ce alhamdulillah, mu ƙara ce alhamdulillah. A wannan juma'a tana da bambanci da juma'a da suka gabata. Ana ganewa? Juma'an ƙarshen wata ne na azumi, ɗaya kenan. Na biyu, yau ne daren 27 ga watan Ramadan. Ba wai ran 27 ba, daren 27. Kuma ya dace daren ranar juma'a. Ana gane wannan? Juma'a ko ba a Ramadana ba, juma'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairu yawmin talat alaihi shamsu yawmul juma'a. Fiyayyen ranan da rana a mako wanda za a ce rana ta fito a ranar shine ran juma'a. Yadda ka sa a shekara kuma babu rana kamar ranar Arfa. To idan akwai Arfa na mako mako, juma'a ce. Sannan kuma juma'a ta zama Ramadan, Ramadan din ma ta zama juma'an ƙarshe, juma'an ƙarshen ma kuma wanda ake sa da insha Allah, Allah ne masanin gaibu, muna sa rai watakila ta zama ita ce Lailatul Qadri. Allah ya barwa kansa sani. Da aka ba abin da mu ce Allah sai mun gode wa Allah, mun gode wa Allah. Iya yawan azumin Ramadana da kai a duniya, iya daman kasancewanka ba dan wuta ba. Ana ganewa? An kiyaye magana na da kyau? Iya yadda azumin Ramadana ya maimaitu a rayuwanka, iya damammakin da ka samu na zaman cewa kai ba dan wuta ba ne. Saboda a kullum Ramadana in ta zo, Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai sa a yi sabon list na tabbatattun yan wuta ba, yan wuta cikin musulmi wanda tabbas yan wutan ne, ba sa rai ake za su je wuta ba, yan wuta ne. Sai ce ya fasa ya yantar da su, ba su je wuta ba. Ana gane wannan da kyau? To kaga kullum ana kwashewa, duk azumi sai an kwashe cikin wasu wanda tabbas za su je wuta, Allah ya rubuta su ba su je ba. To amma abin da Allah ba zai bayyana mana muna cikin waɗanda aka yantar ko ba ma ciki ba, saboda kada mu yi ittikali, kada mu dogara da hakan mu yi ta abin da muka ga dama, mu ce tun da ya tabbata mu ba yan wuta ba ne, Allah ba zai canza maganarsa ba, mu yi ta yi. Da haka wannan falala tana da yawa ƙwarai da gaske. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa aksiru min as-salati alayya yawm al-jum'a fa inna salatakum ma'rudatun alayya. Qalu wa kayfa turadu alayka ya rasulullah wa qarraminta? Qala inna Allah harrama ala al-ardi ajsad al-anbiya. Yace ku yawaita mun salati musamman ran juma'a. Akwai bambanci tsakanin salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ran juma'a da ran da ba juma'a ba. Suka ce me yasa ya Rasulullah? Yace saboda salatin ku na ran juma'a wato akan zo a nuna mun ita, ina kabari za a zo a rubuta a gaya mun wane dan wane jikan wane dan kabila kaza, ya Rasulullah ya ma salati. Sai suka ce ya Rasulullah, kana lahira mun sai idan mutum ya rasu an bisne shi a ƙasa, ƙasa takan ci naman jikinsa ya dagargaje. To wanda in za a kai maka kabari me zai faru? Sai ya ce a'a, Allah ya haramta wa ƙasa cin naman annabawa. Dan haka yanzu da muka zauna a nan muka yi wa annabi salati, muka yi istighfar, muka yi salati, muka yi hailala, to hakika mun gode wa Allah da wannan ni'ima da wanda Allah ya ba mu, wanda musamman mu yan Tijjaniya, yan ɗariƙar shawa mu Tijjani radiyallahu anhu. Na ji daɗi da Alhaji Mahmud na rubuta cewa ƴan uwa a Lagos, sai ya ce mu a Darul Faida ne ko me ya sunan Zawiya Darul Faida, a wato nan yan uwa a nan Lagos wanda yake ƙarƙashin shugabancinsa, alhamdulillah. Wato ba abin da mu ce Allah sai godiya. Saboda me? Saboda wato ko a mizanu shar'i ana ji yana ce maulan mu cewa mu Tijjani radiyallahu anhu shi faɗa ko sai di Ali Harazim Barra da ya kawo cikin Jawahirul Ma'ani da sauran dukkan littafan dariƙa ma, idza samitum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i Fa ma wafaqa fakuzuhu wa ma khalafa fatrukuhu. To ko da mizanin shar'i ka auna auradan da aka bamu, wallahi wallahi sai ka tabbatar duk falalan da aka rubuta littafin ɗariƙa ba su kai wanda shari'a ta ba wuridin ba. Wallahi ba ta kai ba. Wato ka ɗauko auradan ka ɗaura su a mizanin shar'i, ka ɗauko duk falalan da ake lissafa wanda ya shiga Tijjaniya da shi da matansa da 'ya'yansa da waye waye, to sai ka samu a ƙarfin wuridin da mizanin shari'i ta ba, to ɗariƙa ragewa ma sai bata faɗa duka ba. Mantawa ake ko kuma dan ba a karanci shari'ar da kyau yadda ya kamata a karance ta ba. Ana jin wannan? Alal misali, Maulana Mushe Tijjani radiyallahu anhu lokacin da ya samu wannan ɗariƙa ta Tijjaniya wajen kakansa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma masa izini cewa dukkan musulmi mai sha'awa ya zo ya bashi, me ya faru? Sai ya zama da muka zo mun ɗauka shi kenan an ba mu ɗariƙa, ashe da sharaɗi cewa shi ba zai ɗauke mu a jirginsa a matsayinmu na muridai ba. Ana ji? Ka ji sharaɗin shehun mu ba. Ba zai ɗauki mutum ɗaya musulmi, musulmi ba kafiri ba, a jirginsa a matsayinsa na muridi ba, sai ya yi bakace wa Allah cewa kullum rana zai istighfari 230 230 kullum rana, 100 da safe a lazumi, 100 a yamma a lazumin yamma, 30 a wazifa. Ba zai karɓe ka a matsayin fasinja a jirginsa ba sai da alkawarin kullum za ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati 262, 100 da safe a lazumin safe, 100 da yamma a lazumin yamma, 50 a wazifa, 12 Jawharatul Kamal. Ba zai karɓe ka a fasinja ba kalmatul ikhlas sai kalmatul shahada sai ka maimaita ta a kullum rana sau 300, 100 da safe, 100 da yamma, 100 a jami'a wazifa. Kai wa Allah wannan alƙawari, sannan sai ce to shigo jirgi na, kai muridi na ne, na karɓe ka. To dan Allah, billahi alaikum yan uwa, mu ɗauko mizanin shari'i mu auna, mu ga mai shari'a ta ba wannan zikirori. Abinda shari'a ta ba istighfari dai, ana ji? In mun fara da Qur'ani, wa man ya'mal, Allah na faɗi cikin suratul Nisa, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu thumma yastaghfirullah yajidillaha ghafurar rahima. Allah yake cewa duk wanda ya aikata mugun aiki, alal itlaq fa, kalman ta buɗe dukkan mugun aiki ba iyaka, ko ya zalunci kansa, in dai istighfari, to albihirinsa zai samu Allah mai yawan gafara, mai yawan jin kai. Wannan aya lokacin da ta sauka, akwai hadisin Sayyidina Abu Zar al-Ghifari, Allah ya kara masa yarda, yace wata rana sun fita da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shata masa wani waje, yace zauna nan ka jira ni, ko ni ka ji karka tashi ka bar nan, kuma karka je inda nake. Sai ya tafi inda bai gan shi ba, sai ya fara jin ƙararraki na abubuwa. Ka san sahabbai da son manzon Allah da son fansan Annabi da rayukansu, ba sa iya jure Annabi yayi wani waje su ya zama akwai fargaba a rayuwarsa, su suna da rai a fara da su, ko me ya fara da su kan ya taɓa manzon Allah. In ya zai motsa sai tuna Annabi ya ce kada bar wannan da'ira, sai ya zauna can. Sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito yana murmushi, yana biya wannan aya, wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu thumma yastaghfirullah yajidillaha ghafurar rahima. Duk wanda ya aikata mugun aiki ko ya zalunci kansa, albihirinsa inda ya istighfari, kaga bai ce mi'ata marra ba fa, summa yastaghfirullah, ba mi'ata marra ba, ba 230 marra ba, yastaghfirullah bi ma'ana marratan wahidatan yastaghfirullah. Mu shehu mu yace sai mun yi 230, a riƙa bina mi za mu shehu nake daukowa, ana ji da kyau.
Summa yastaghfirullah, alƙawarin sa yajidullah ghafurar rahima, zai samu Allah mai yawan gafara, mai yawan jin kai. Ana ji yan uwana? Abu Zar yayi mamaki sai ce ya Rasulullahi, wa in zana wa in saraka. Ya Rasulullahi, yanzu wannan falala a masa gafara ko zina ko sata yi? Annabi ce wa in zana wa in saraka. Ya ce ya Rasulullahi, wa in zana wa in saraka, ko zina ko sata? Ce wa in zana wa in saraka. A na uku annabi ya ce wa in zana wa in saraka ala ragmi anfi Abi Zarri. Ko zina ko sata kai, ko da za a tumurmushe hanci Abu Zarrin da ƙasa, wato ko ban so an fai gafaran nan. Sai za ta nanatawa. Jama'a, don Allah auna mun da wannan da maganan da ya zo a littafin da riƙa, walau amilu min az-zunubi ma amilu. Ba haka suke cewa ba? In dai yana istighfari Allah zai yafi. Me sabo ne a Jawahirul Ma'ani a falala dai? Ana gane wannan? Yajidullah ghafura, ita Allah zai yafi. Kaga shi marra ɗaya faɗa. Mu Shehu ya ce in za ka yi marra ɗaya ba zai karɓe ka ba, kai ba fasinjan sa ba ne. Marra 10 ma ba zai karɓe ka ba. Shari'a kuma ta ce marra ɗaya, amma Shehu ya ce sai ka maimaita a rana sau 230, ko ka yi saƙon ko baka yi ba. Daman saƙo kan kullu bani adama khata'un wa khairu khata'in at-tawwabun. Duka yan adam masu laifuka ne, masu kurakurai ne, fiye masu kurakurai masu tuba. Amma wai ko da baka aikata wannan kaba'irori ba, wajibin ka ɗan Tijjaniya sai ka tuba sau 230. Ta Allah ka lissafa mu wannan gata, wannan tafiya. To sai mu ɗauko salatin manzon Allah. Shi kuma salatu annabi sallallahu alaihi wasallam falalan ya wuce haka. Dalili, duk aikin da bawa yayi Allah zai faɗi me zai biya, zai faɗi lada nawa, amma banda salatin manzon Allah. Shi kaɗai ne Allah ya alƙawari idan kai wa annabi salati, man salla alayya salatan wahidatan, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi bi ashran, wanda min salati da Allah zai masa 10. Wa man salla alaihi ashran sallallahu alaihi bi alfa, wanda min 10 Allah zai masa, sallallahu alaihi bi mi'a, wanda min 10 Allah zai masa 100. Wa man salla alaihi mi'atan sallallahu alaihi bi alfa, wanda min 100 Allah zai masa 1000. Wa man salla alaihi alfan zahamat katfu karfi ala babil janna. Wa fi riwayati man salla alaihi alfan kutiba lahu bara'atu minan nari wa bara'atu min nifaqi wa bara'atu min al'azab. Duk wanda min salati 1000 kuma, to da ni da shi kafara da kafara za mu shiga aljanna. A wata riwaya za a rubuta masa har abada ba shi ba shiga wuta, har abada ba shi ba azaban Allah, har abada ba shi ba zama munafiki. Me yaji wannan tsada? Ma'ana ɗan Tijjaniya duk kasalansa, duk kasalansa, duk rashin salatinsa da manzon Allah, a duk kasalansa, a duk kwana 5 sai ya kai wannan mataki. Duk kwanaki 5 na rayuwarsa sai ya taka matakin da annabi ya ce an rubuta shi ba zai taɓa zama munafiki ba, ba zai taɓa zama ɗan wuta ba, ba zai taɓa zama wanda wannan hadisi na Anas ibn Malik. Ana ji yan uwa? Duk kwana 5 a rayuwa fa. Kuma wasu kwana 5 ɗin Allah sake ɗaure ta da rubuta. Eh, an sake kwana 5 tunda a duk kwana 5 sai an samu salati sama da 1000. Tunda 200 kaya kwana 5 suke zama 1000 ko? A ga 30 30 da ɗari. A ga 62 kai, ai ba ta 262. Ana ji yan uwa? Ina aunawa ne da mizanin shari'a, da Allah ku duba ku taya ni duba ma'aunin shari'a da shehin mu ya ce mu auna. Ana ji? To, salati kenan, hailala kuma shaƙundun kenan. Shi kuma a lokacin da manzon Allah yake bin kasuwannin Makka da filin taron kafiran Makka, yana ce musu ya ayyuhan nasu qulu la ilaha illallah tuflihu. Ya ku kafiran Makka, ya ku mutanen Makka, jama'a ku ce la ilaha illallah, daga yanzu shikenan kun zama yan aljanna, kun rabauta. Duk wanda ya faɗe ta ɗaya na lamunce masa aljanna.
Ba sallah ba, ba komai.
Lokacin ma ba yi sallah ba. Shekara 13 a musulunci, shekara 12 da wata 4 ba wajibin sallah,
Ba azumi ba.
Ba zakka, ba komai, suna ta ci abinci sahabbai. Ramadana ta wuce a Maka suna ci abincin su ba. An shekara 15 a musulunci ba azumi.
Kuma da annabi ake raye. Jama'a, ku duba mun maganan shekara wajen kusan 15. An yi 13 a Makka, an yi shekara ta ɗaya 14, a bashi da 14, shekara ta 15 a musulunci. Musulunci yana cika shekara 15 aka wajabta azumi. Kafin na haka ake ta cin abinci, ba sallah, ba Ramadana, ba Shawwal. Kuma ga shi ga musulmai ne, kuma sun ma fi mu daraja nesa ba kusa ba, ba sa azumi. Ka duba mu wannan, ko takalmin su ba mu kai ba, don sahabban manzon Allah ne. Ana ji, yan uwana? Sannan amma annabi ya ce in sun faɗi halala ɗaya, ya lamunce musu aljanna. Don Allah jama'a, lokacin da ma'aiki ke lamunce Abu Jahli, in ya faɗa sau ɗaya ɗan aljanna ne. Shehin mu ya ga mu ba Abu Jahli ba ne, mu musulmai ne, amma ce ba za mu hau jirgin ba sai mun yi alƙawarin kullum, ba wai sau ɗaya ba, kullum sai mun faɗa sau 300 duk rana. Na jiya ba zai wadatar da na yau ba. Dan Tijjaniya dan yayi ya halala 300 a jiya bai isa ba, yau masu ya nanata. Kuma har nan Makka ɗaya aka ce su faɗa su zama aljanna. Dan Allah jama'a, ku auna mu, dan Allah ku auna ga mizanin shari dai. Abinda ya lamunce wa Abu Jahli shiga aljanna har abada, da ya faɗa sau ɗaya. Shehun mai ce shi ɗaya bai wadatar ba, sai kullum ka faɗa 300. In ba ka ba, ka sauka a jirgin sa, kai ba muridi ba ne. Don Allah, in ka auna wannan da mizanin shari baka gani ba? Ma'ana inda kullum rana kai Abu Jahli sau 300 ne, sai ka kai wanka sau 300. Ita ai na ba yan uwa, abin da ke so ku gane, idan bawa zunubi yayi istighfari ke masa wanka. Idan salati annabi yayi, salati ke kawo shi fadan manzan Allah. Ga ka iya kusacinka da annabi, iya yawan salatinka. Ba kyan riganka ba, ba ƙarfin tilawanka ba, ba zaman ka dan wani jikan wani ba, yawan salatinka wa manzan Allah. Ko kai ba dan kowa ba ne, ko baka da tilawa, kaga alhamdulillah mu haddace. To ko kai baka haddace, in ka fi mu salati, to shikenan ka mana zarra. Shi yasa ba za mu yadda ka fi mun ba, kuma muna to. Ana ji, yan uwa? To auna za a yi fa, yawan salati yawan kusaci, wa zai bari da mai yadda ne? Yanzu kai in ka da hankali, ko ma yanzu da aka ce zai fi ka kusa da annabi, ai sai dai ya fi ƙarfin kai. Annabi ake magana ba, ana magana wane mutum manzo Allah. Ai idan ma baka ji ka fi son zama kusa da shi fiye da kowa ya zauna kusa da shi ba, to kai ba musulmi ne sosai ba ne. Ai ba inda son kai halal kaman kan manzon Allah. Shi kaɗai ne son kai halal tsantsa, kai son kai wajibi ma, dan baka so kai ba, ka so kanka da annabi, to ya nuna baka da imani. Ana ganewa? To sai ya zama salatin nan shi zai kawo ka kusa. Ita kuma hailala ta fi ƙarfin zunubi, tana cikin kafirci ne rikakke, tana cikin kafiri kamar Abu Jahli, kafa ɗaya ta masa wanka fes, ya fita ya zama ɗan aljanna. Amma shehu mu ya ce mu sai mun yi 300 ba, mu ba arnan ba. Ka ji ba kalman da duk arnan ya faɗa, Allah masalamu aljanna. Mu ya ce muna musulmin, wai sai mun mimita 300 kullum. Kuma da irin wannan ƙarfi da kafiri ya ja da ita muke ja. Habba jama'a, don Allah, ko sabulun salo ne kai wanka da guda 100 a rana, ai kawon ku mes, ko akwai sauran daɗa? Ai wallahi da kasa sai kai jinya ma. Barantana ai lala, ka duba ba ƙarfin kafirci na Abuja ne ɗaya take rubuta shi ba. Mu kuma shehu ya ce ɗayan bata isa ba, 300, muna musulmai. Jama'a, ku rinsa ba mu wannan. Ya za a irga maka faran ɗari nan ka iya ɗauka, hankalin ka ba zai kama ba. Ma'ana wanka Abuja da ke 300 kullum kake ba, wankan Abuja da zai so ɗaya kai kullum zai kai 100, kai kuma ba Abuja ba. Ana gane karatun nan? To yan uwa, yaushe wannan zai zama kuskure? Ai ba zai zama. Ai wallahi sai dai musulunci ba gaskiya ba ne, amma in je gaskiya ne, to wannan ba zai zama kuskure ba. Tunda da sai ake musulunci, tuba wa Allah, yau annabi salati, hailala su zama ƙarya, to duka musulunci ma zama ƙarya kenan. A'udhu billahi. Ana ji? To banda wannan, ƙari akan wannan, yan uwa, wannan ke so ku gane. Na san kun yi azumi, ba zan tsawaita muku zama ba. Akwai kalma ɗaya da nake so in cika da shi. Akwai maganan da Maulan Mushe Atiku Sanka radiyallahu ta'ala ne yake faɗi, jama'a suna ganin kamar ta yi girma.
A waƙar sa na yabon Shehu Tijjani ko yana ce mene? Yana ce Shehu wai da wanda ya gan karen Juma'a ko daren Litinin ne, ko ba ku iya waƙan ba ne? Eh, waƙan babur gami na masu bara a ƙofar Katimul Kubara mumuddu mu bi faidani, ba yana faɗin Shehu Tijjani da wanda ya gan karen Juma'a ba, wai wanda ya ga Shehu Tijjani ran Juma'a ko daren Litinin yana cikin ceto insha Allah. Ana ji ko? To muna magana da yan wasu, nakan ce musu wallahi Shehu Atiku ya rage maganan ne. Ba wanda ya ga shehun mu ran Juma'a ba ne, wanda ya ga mu ran Juma'a mu muridan. Kuma ba in ji Shehu Atiku ba, ba a Jawahirul Ma'ani ba, in ji manzon Allah. Hadisi ingantacce a Bukhari da Muslim da Tirmidhi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inna lillahi mala'ikatan, ana ji, sayyahina fil ard yaltamisuna majalis az-zikr fa idza wajadu tanadaw halummu ila hajatikum, halummu ila hajatikum. Allah yana da wasu mala'iku, bai ɗaura musu alhakin rubuta lada ko zunubi ba. Su suna yawo suna neman ina yake zaman zikiri. Da sun samu wurin sai su kira juna, ku zo ku zauna, sai su cika wurin daga nan har sama ta ɗaya. Ba za su watse ba sai mun watse. In sun watse sun koma inda suke gana da Allah, sai Allah ce me kuka samu bayina na yi? Allah ya fi su sani, ya tambaye su don mu mu sha karatu. Sai su ce ya Ubangiji, mun same su yusabbihunaka wa yumajjidunaka wa yuhallilunaka, mun same su suna maka godiya, tasbihi, suna girmama ka, suna ma hailala. Sai Allah ce har ra'auni, sun ganni? Sai ce ma ra'auka ya Ubangiji, ba su ganka ba. Wa kaifa law ra'auni, ya da sun ganni, ai da sun fi kai maka zikiri da tasbihi da hailala. Sai ce ma za yuridu, me suke so? Sai su ce aljanna. Me suke so? Aljanna. Ce har ra'auha, sun ganta? Ce ma ra'auha. Kaifa law ra'auha, ya da sun ganta, kai da sun fi kai zikiri da hailala. Ana ji yan uwa? Sai annabi ya ce, sai Allah ya ce musu ishadu anni qad ghafartu lahum, ku shaida na yafe musu, sun zama yan aljanna. A wurin sai wani mala'ika ce ya Ubangiji, fihim fulani laysa minhu inna ma ja'a li hajati, akwai wani ba dan zikiri ba ne, Alhaji Muhammad ya zo gani, ya je ofis aka ce baya nan, yau Juma'a ya same shi nan zawiya nan Darul Faida. Ba zikiri bai kashi ba, ya zo zai karɓi rancen kuɗi Alhaji Muhammad, ko zai karɓi kuɗi ko wata buƙata. Da ya zo sai tsaya nan yana jira muka ƙara zikirin Juma'a. Shi fa kaga ba dan Allah ya zo ba, ni ban taɓa ganin aikin da baka yi dan Allah ba Allah ya biya kamar wannan. A'a, ba zikiri ba ba. A'a, zikiri ai ya girma, zuwa kallon dan zikiri. An ce aiki sai da ikhlasi, yau ga wani aikin da ba ikhlasi, ba dan Allah aka yi ba. Shi ma mai bai ce dan Allah ba, ba maganar riya, na zo ne neman kuɗi wurin shi, aka ce yana zikiri, zakiru ne, yana wajen zikiri, ne ce to bari in jira shi. Sai ko aka ce to tun da na jira shi ni ma dan kallon na zama dan aljanna. Ka ga ba wanda ya ga Shehu Tijjani ran Juma'a ba, ashe wanda ya gan mu ran Juma'a da ɗan wani nan ne mu ran Juma'a ran ta kusa faɗa, ina za a gan mu ne? Ashe ba wanda ya ga Shehu mu ran Juma'a ba, wanda ya gan mu ran Juma'a. Daren Litinin ba ma wazifa, akwai ma daren da ba ma yi ne? Ashe ba ma dare, kowane dare ma an gan mu daidai ne. Kuma falalan ya girma. To wannan in za mu yi ta faɗa sai mu kwana nan muna yi, suna nan ba iyaka. Da haka mun gode wa Allah. Da Allah ku riƙe tijjaniyan ku da kyau, kar ku yadda wani ya yaudare ku ya ce muku wannan abu annabi bai yi ba. Wallahi ka ce annabi ya istighfari bai salati bai lala ba, to kusan ridda ne. Kaman ka ce Allah ce istighfari bai yi ba, ba ma kusan riddan ne in dai ka faɗa. Ana ji salatin annabi kace bai hailala ba, to wai koyar da hailala? Ana jin wannan? Wayannan auradan ba ko Iblis ya baka su, wallahi ka riƙe su kai ka aljanna. Allah yanzu bari in tambaye ka, a kaddara ga Iblis a nan garin Lagos mun gan shi kuru-kuru, sai aka ce gashi na Obalende yana raba daloli kyauta. Ba ya ce ka zama kafiri ko ka ridda ko ka zama kirista ba, kawai dala yake ba da. Amma Iblis zai ga ku ni ne Iblis, ya ce shi ne Iblis, amma ga dala duk da su da liman da alƙali da na'ibi da muƙaddami da shehi da muridi, ana ji da ɗan iska da arne da mai sai da ɗan caca, kowa ya zai karɓa. Yau kawai yayin miya ya sadaka ne.
Dan Allah za a je a karɓa ko ba za a je ba? Tunda bai sa sharaɗin kafirci ba, za a karɓa ko? Wai me yasa ma nake so a misali wai da a ce a shi wanda ke jikin dalan ba shi ɗan ba ne? Yanzu don Allah, don Allah, wannan shaiɗanin ina ce hotunansa suna aljihunka a gindin Kaba kana ɗawafi, idan ka shafa ka ji sai ka ji ɗawafin ya gyaru da kyau, ka ji kafi hailala da kyau, inda ka ji ba a sace su ba. Duk masu zuwa umra da hajji nan ba wanda bai ɗawafi da hotunan shaiɗanun na a harami ba. An ce innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu masjidal haram, amma kun ɗauki hotunan su kuna ɗawafi da shi a Kaba ku. An je kan kusa kusa da harami, amma ga hotunan su cike da aljihun, kuna subhanallahi, kuna shafa, kuna godiya Allah. In kun shafa kun ji kuɗi nan sai ku da jin daɗi, sai zikiri ya miƙe. Yanzu wani nasiha liman zai ma ce hotunan shaidanu da karkasa aljihu ka saurare shi? Ko yana kuka za ka saurare shi? Yana kuka na ce maka na tuna ma kwanciyar kabari, ka mutu da hoton shaidanu aljihun ka, ya daɗe bai faɗa ba, za ka saurare shi ne? Yanzu dan Allah wani ya ganka yace ai a matsayin ka na masjidi sai zai ce zai kwashi dalolin ya sa ma calbunan nan masu alama, tunda kai masoyin zikiri ne, ya kwashi dalolin aljihun ka ya cika ma calbin da aljihu da calbuna masu alama dan kai ta zikiri ka rabu da shaidanu, za ka saurare shi? Makin Allah ne ko? Ina ja ga ya kira shi, za ka yadda? Dan me? Dan da gaske kaga abin da ke representing value, haka ne? To ya za a yi ga hailala ka ganta kuru-kuru, wanda ce maka tun da ta yi shi Tijjani kada karɓa salati, ka gani kuru-kuru, istighfar ya ka ce ba za ka karɓa ba, ai ban taso ba ai. To shi yasa nake ga yan uwa cewa wallahi da za a ce idan ka ɗauki sharuɗan ɗariƙan ta Maulan mu Sha Mutu Jari radiyallahu anhu arda, na sha ga yan uwa, idan ka ɗaura jirgin sama za ga kusan duk sharuɗan ya ɗauka. Idan shahane za su ba mu ɗariƙa cewa suke in an shiga ba a fita ko? Haka ne? Haka ne ko ba haka ba ne? To in ka zo shiga jirgin sama dan a gwada maka ba za ka fita ba sai an sauka, ba za ma a tashi ba sai an ɗaure ka da bel, da gwada maka ba fita, ko hauka cewa kai ba za ka fita ba, in ka je can anewa magani, amma nan dai ka shigo kenan. Duk mutuncinka, duk furfuranka, duk rawaninka sai an ɗaure ka ko? Kai ga daga dattijo a ɗauren ba jirgin sama ba, ga sarki a ɗaure, ga gwamna a ɗaure, duk masu hankali unguwa a ɗaure, kuma yara ke ɗaure su ba, yara ma'aikatan jirgin na ba sai an ɗaure sai kama kai ɗaure yadda yadda da hankalinka saboda ko da ka fasa ka sauka ma da a ɗaure kake. In an je can anewa magani, amma nan dai ka shigo kenan. Ka ga shiga ba a fita ko? Ba a ɗana ta ɗariƙa yan uwa. Ana ji? Sai ka ce to jiragen Najeriya ba tabbas. Zan sayi Max Air, zan sayi Azman tiket guda biyu. Kafa ta ɗaya tana Max, ɗaya tana Azman. In jirgi ɗaya lalace sai in koma ɗaya, zai yi? Sai dai ka shiga ɗaya ko? Kaga Tijjaniya ba a ɗato da ɗariƙa. Wannan shari'i ya shiga ko bai shiga ba? Ba ziyaran waliyai sai Tijjanawa. Ana sama ana tafiya a cikin jirgin sama. Ana ji? Sai ka ana ji? Ana cikin sama sai ka ce da Allah na ga mun taso da jirgin Max, mu muna Azman ne. Na ga 'yan Max sun taso daga Lagos. A buɗe mun da Allah a sama ga jimari in ziyarci direban Max. Ai ka san direban jirgi ai waliyin sama ne ko? Yawwa, in ziyarci direban Max. In na je sai in na gama ziyara sai in dawo cikin jirgi na. Za a buɗe maka je ziyara waje da jirgin? Sai dai cikin jirgin. Da aka jirgin Tijjaniya ba aka je ziyara waje da jirgin Tijjaniya sai cikin jirgin Tijjaniya. Kai mu jirgin mu ko leƙe ba yi, ana leƙe a jirgin sama ne? Wai ka leƙa ta windo don gudun ma kar ka faɗo, aka gaba yadda ka leƙa ba ko? Sai dai ta cikin gilashi. Haka ne? Sannan kaga in ziyara za ka je ka ziyara a cikin jirgi, kana yi ka je ka ga falon ka fito, ka ga sauran mutane. In ka samu fasinjan jirgi yana bacci, wali matacce kenan. Dama ana waliyai matattu da rayu ko? To wanda yake bacci a jirgi wali matacce, idan sabi kuma wali raye kenan. To in ba wali ba sai bacci a sama. Bacci a sama sai walittaka. Ana ji? Tunda yana baccin wani na ta ƙuza gudu a hanyar Kano, amma fasinjan jirgin sama da ke bacci ya fi gudu ko bai fi ba? Dan Allah ga daga an yi tsere da mai bacci Da katoto mai tuka mota da kansa a ce wai mai bacci ya riga. Ka taɓa gani? Sai fasinjan jirgi, da aka fasinjan Shehu Tijjani kenan. Da an ce aka wasu manyan wanda ya wuce su da motocin suke tukawa, shi kuma yana ma bacci a jirgin. Amma tun da shehin na tuƙi ba za a isa lafiya insha Allah. Sannan jirgin sallah za a ga jirgin kujerun sun yi sau sau haka ne? Da kuma gidan direban jirgi pilot za a ga kamar gidan liman ko ɗan ɗaki haka. Kuma kujerun sun yi layi kamar sahun sallah haka ne? Kuma sahun gaba a jirgi ya yi falala don shi ne first class. Yadda sahun sallah ma ya yi falala. Manzo Allah sai ce law alimtum ma fi saffil awwi, law aliman nasu ma fi saffil awwal lastahamu alai. Da mutane sun san cewa me ke sahun gaba, wallahi ba za a daidaita sahu ba sai an yi ƙuri'a. Wanda ya ci ƙuri'a ne zai shiga sahun gaba. To kaga ko a jirgi sahun gaban yayi falala. Ana ganewa? To kuma gashi a zaune kaman wazifa da zikirin juma'a da a zaune ake ko? Ana shan taba Tijjaniya kuma amsa. Ana sha? Ana sha a jirgin sama? Kun ga shi sharuɗan sun cika. To in ka bi wannan sharuɗan ko direban jirgin ba zai riga ka isa ba, ko kana bacci ba tare za ku isa. To in ka bi sharuɗan Shehu Tijjani, shi ma shehin namu ba zai bari ya isa ba tare da kai ba, ba zai yadda a raba shi da muridinsa ba. Ana ganewa? Da haka mun gode wa Allah. Shi yasa nake cewa ƴan uwa, tun da ya tabbata mu fasinjan jirgin sama ne mu ƴan Tijjaniya, to wallahi mu fi kowa kiyayewa. Kun san me yasa nace mu fi kowa kiyayewa? Kun san dalili? Idan mutum na tafiya a kafa in ya tuntube fa ce baka ji ciwo, ce ban ji ciwo, karkaɗe rigarsa. Kun san me yasa bai ji ciwo ba? Saboda a kafa yake tafiya. Da a keke faɗi ba za a ce baka ji, za a ce baka gurɗe ba, baka targaɗe ba, baka kuje ba. Ka san me yasa mai keke mai kafa haɗari? Ya fi shi arziki, shi yasa fi shi haɗari. In ya faɗa ba zai faɗa talaka na yan kafa ba, na yan keke zai yi. Dole a samu ko targaɗe ko kujiya ko wani abu, saboda tun ya fi shi arziki ya fi shi haɗari. Shi ma dan ba babur ba ne. Idan mai babur ya faɗi ba ta nan kujewa ko targaɗe, za ce ba karaya. Haka da in mai kabu kabu ya faɗi, mai okada ko haka ake ko haka wani. Kun san me yasa mai okada ya fi mai keke haɗari? Saboda ya fi shi arziki. Yadda tafiyan ba ɗaya ba ne, faɗuwan ma ba ɗaya ba ne. Da haka shi sai da tambayi karaya, ba tambayi wai ka taɓa ganin ɗan babur ya faɗa ce muna fata ba targaɗe ko ba kujiya ne irin targaɗe, sai ya ce ba karaya. To in mai mota ya faɗi ko ba a tambayin karaya, sai a ce ba mutuwa. Haka ne ko ba haka ba ne? Ka taɓa jin mota ta accident ce muna fata dai ba wanda ya kare? Maganar banza ke. Ba ta faɗi ba, shi ta saki hanya ne. Amma in dai ta faɗi ta kife, tambayan farko shine ba mutuwa. Haka ne ko ba haka ba ne? Kun san me yasa fasinjan mota fi na babur haɗari? Ya fi shi arziki, shi yasa ya fi shi haɗari. In zai faɗa ba zai faɗa wani talakawa ɗan babur ba, na yan mota zai yi. Yadda gudun ba ɗaya ba ne, faɗuwan ma ba ɗaya ba ne. Shi ya wuce ne fasinja sa wajen targaɗe ko karaya, sai dai a neme su a kabari ko kuma a gadon asibiti, suna intensive care unit. Haka ne? Amma in jirgin sama ne ba a cewa ba mutuwa, sai a ce yana cikin jirgin. Ka taɓa jin jirgi ya faɗi muce muna ina fata dai ba mutuwa? Bai faɗi ba, ƙarya ne wallahi. Sauka yi. In jirgi ya faɗi tambayan farko Allah sa dai ba ya ciki, yana cikin jirgin. Da an ce yana ciki ba ta ya mutu ko bai ba, sai ce jama'a masa fidawo. Haka ne? Haka ne ko ba haka ba ne? Kun san me za jirgin sama ya fi mota haɗari? Saboda ya fi shi gudu sai za a fi shi. Mai jirgin sama ya fi mai mota arziki, ba zai faɗan talaka na 'yan mota ba. Shi in dai za a faɗi sai da a isa gaban mala'ikan tambayan kabari kawai. Daga wurin sai da a gaisa da mala'iku daga saman, sai da a amsa tambayoyin mala'iku kawai. Saboda ba faɗuwan yara za a yi ba. Ana ji? To mu yan Tijjaniya ba a ƙafa muke tafiya ba, ba a keke ba, ba a babur ba, ba a mota, mu fasinjan jirgin sama. Ka ga ka tafi ko kiyayewa ko? Ana gane wannan? To jirgin namu kuma shi kansa shehin namu ba shi ke tuka ba, annabi ke tuka sallallahu alaihi wasallam.
Dariqa madil fanni war ridwani ussisa bis sunnati wal furqani. Ana gane wannan? Annabi ke tuka da kansa. Dan haka tunda annabi ke tuka, mun tabbata hannaye ne masumai, hannaye annabi ai masumai ne, ba sa kuskure, ba ranan faɗuwa. Amma duk wanda ya nufi a jirgin aka jefo shi ba lema, to za mu ko daga masa hannu za mu ce ko a lahira kada ce ya san mu, mun san ba zai kyanka ma ba. Haka ne? To in ka je wani ya kira kansa dan hakika, wai yayi azkaru, yayi usuli, ba halal ba haram, yana ta lalata, ya lalata da mata, ce ba komai, ya ce ba zai sallah ba, shehu ya ɗauke, to an jefo shi a jirgin ne ba lema. Ana ji? An jefo shi a jirgin ne ba lema. Allah ya kiyaye mu. Da haka sai ku kiyaye ƙwarai da gaske, mu tabbatar mu riƙe da kyau. Allah ya taimake mu, Allah ya saka muku da alheri. Alhaji Muhammad, Allah ya saka maka da alheri. Yan uwa na Darul Faida nan zawiyar shi Alhaji Muhammad Abdullahi, Allah ya saka muku da alheri gaba ɗaya. Mun ji daɗin saduwa da ku, mun ji daɗi ƙwarai da gaske. Allah ya ƙara mana soyayya, son Annabi sallallahu alaihi wasallama, son shi Tijjani, sun ce ba Allah ya raya mu akai, ya kashe mu akai, ya tashe mu akai, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya dukkan jima ne wahalhalun da ake ciki duk Allah ya yaye. A dage da karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil 150 50, saboda masifar da ake ciki. Shi wannan in ka karanta ko in ka karanta shi sau uku a rana, idan duk duniyar nan kibo ake zuba, kai ba zai same ka ba. In dai kana zuwa nan 450 sau uku ya zama 1350, to wallahi duk masifar da ake kai dai kan ka fita. In Allah ya kaddara masifa ta same ka, to za ka manta ba karanta ba. In akwai muƙaddari, to dole ka manta. Allah ji kan khalifa na farko Abubakar, yana cewa wallahi ko tsuntsu ya fito aka yi farautansa, ko kifi aka yi farautansa a ruwa, to akwai wani wurin da ya kamata ya ja da safe da ya yi saurin fitowa, bai ja bai sa aka yi farautansa. Tsuntsu, ka san wa in min shay'in la yusabbihu bihamdihi ko? To shi ma akwai wurin sa na safe da bai ja ba ne, ya fita da wuri, ya gaggawa, sai mai farauta ya same shi. Ana ji yan uwa? Dan haka laqad ja'akum dinan da shi yake ba mu kullum a dafa hannun dama karanta kafa 10 safe da yamma, da mu da matanmu da 'ya'yanmu zuwa makaranta, saboda sace yara a makaranta da ake. Mu riƙe ko da yaushe zan muna yi. Allah ya kiyaye mu, Allah ya yaye matsin da ake cikin, Allah ya yaye, Allah ya buɗa wa mutane, ya yaye maganan da ake fama da shi na abinci da yunwa. Allah mun tuba, Allah mun tuba, mun san mun yi laifi. Allah mun karɓa, mun san mun yi laifi. Allah mun tuba, ka yafe mana, ka yaye wannan masifa da ake ciki, ka yaye dukkan bala'i, ka ba mu lafiya, zaman lafiya da kwanciyar hankali. A baka sallallahu alaihi wasallam. Fatiha salatul fati. Allah ya biya dukkan bukatu, ya saka muku da alheri. Kuma da wakilcin ce mun jaddada muku duk abin da yake hannunku na Tijjaniya, insha Allah.
Ya jaddada mana dariƙa baki ɗaya.
Allah ya raya mu akai, ya kashe mu kashe mu akai, albarka din sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya zalamta ne bil dalil. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Amin. Amin. Hadiya ya samu shukran.
Alhamdulillah rabbil alamin. Masha Allah.
Masha Allah. Allah ba da lada.
Masha Allah.
Allah sa. Masha Allah. Thank you very much. Yawa ne ga mun gode.